Da yan uwa, labudda tsaya wajen Allah, a koma a tsaya fadan manzo Allah, a koma a tsaya fadan manzo Allah, a koma a tsaya fadan manzo Allah. Babu wanda ba abin da za a tsira in ba ta hanyar annabi ba. Dole in dai ana neman al-makhraju, to labudda bi rasulillahi. In ba haka ba, to labudda za a shiga gararin da ba za a iya ba, kuma duniya ba za ta kai ba ma dama in annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka bar shi a baya. Kar a yi wa manzala nukusani na abin da Allah ya bashi, kar a kuskura. Amma na san ana yi, tunda ana yi, mu kuma ba za mu fasa ba. Barka annabi daman wa lahman qalban wa qaliban, ba za mu yi iltifati ba. A kowaye ya ga darajar annabi kai ba, mu kuma za mu tabbatar masa, domin haka muka samu wirasa na gado, muna kai kuma ba za mu fasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hola kullu min hola kullu, komi daga gare shi ne kuma komi a wajensa ne. Ba za mu fasa faɗa ba, haka abin yake. Babu wani shajara wadda aka taɓa yin ta a bayan annabi bai san abin ba, ba yi abin ba. Ba wani abin da Allah ya yi abin sai ya sa a nan annabi Muhammadu, ko menene, sai dai ko in ba na annabin ba ne. In kuma ba na annabin to ba na Allah ba ne. Wannan shi ne abubuwan da ya kamata mu kiyaye. Mun iya kare iyayenmu ma, balle manzo Allah. An taɓa iyayenmu ba mu iya yin haƙuri ba, mun yi magana, balle manzo Allah. Manzo Allah shine aula, kuma tare da su Allah ya yi iddifa'i wa duk wanda aka taɓa daga cikin mumin. Inna Allah ya dafi wannan lazi ta Allah ƙin wanda ya yaƙe su aka zaɓe ka, ya kuma wanda annabi ne kake yaƙansa, 'ya'yan Zulhuwaisiri wanda su suka yi yawa a bayan ƙasa a yanzu, saboda ƙaulun bila amalin fa za ka hizbun muzannadun. Ka yi magana ba aiki, ƙaulun bila amalin. Mai infiraji yana cewa malumanmu na ƙarshen zamani sai faɗan baka ba aiki ba ne. Malumanmu na ƙarshen zamani sai faɗan baka ba aiki ba ne. Wannan ya faɗi, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, amma ba aiki. Shi kuma abin da Allah ke so, imalu fasirallahu amalakum wa rasuluhu. Amma sai ka ga mutane sun koma sun shagala abin da Allah ya yi musu. Allah ya jarrace su da bala'in da su sun san bala'i ne, amma sai suna ganin wahum ya hasinuna suna, su ne masu kyautatawa. Dalili kuwa, ya mutum za ka dinga zagin mutane, ka dinga zagin iyayen mutane, ka dinga zagin malaman mutane, ka dinga, amma kai kana ganin kai yancacce ne, kana da wani garanti a wajenka, wai ƙur'ani ne ya baka izinin ka yi wannan. Ta ina ƙur'ani zai baka izinin cin mutunci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma taratu wa la yazalu abi yataqarrabu ilayya bin nawafil khairi hatta uhibbahu. Shin wanda kai mu'amalanka da Allah, Allah ya soka, ka san dalili ya aka yi Allah ya soka saboda wannan dalilin? Waye san wannan? Saboda haka waliyan Allah da aka sa su, na ce ma'aikata ne a office office DSS na ka sani a cikin sojoji wanda ya cire rigansa ba alamar rigan, ya kai kasan ma'aikaci ne. Police wanda ya cire rigansa, ya kai kasan ma'aikaci ne. A cikin na Allah ne haka kawai za ka gane ga wannan waliyi ne, wannan ba waliyi ba, banda iskanci da son zuciya da bari da lalata addinin musulunci. Wannan ba gaskiya ba ne. Wayannan bala'o'in sun yanko ba'arinsu, an taɓa Allah, an taɓa manzo Allah, manzo Allah yana fushi, Allah yana fushi, domin duk abu allazi ne yuzuna Allah wa rasulahu, masu cutar da manzo Allah da Allah. Amma abin da Allah ya ce allazi yuzuna Allah wa rasulahu, masu cutar da Allah da manzo Allah, izaya bi qawlin wa amalin, ka izayantar da maganan ka na baki da aikinka, duk izaya ne.
Duk kuma Ubangiji baya bari, kuma duk wannan bala'i ne wa rajaman bilgaibi yake zuwa wa mutane a cikin al'umma. Saboda haka ala haqiqati sidiki, in mutum yana son kiyaye, to ya kiyaye Allah, ya kiyaye manzo Allah. In ka ki kiyayewa, duk abin da ka duk in ka raina mustahabi, to za ka ci mutuncin sunna. Kana raina sunna, za ka ci mutuncin farilla. To ya kai an gama, an fara da kan malamai, an koma kan waliye, da kan waliye an koma kan Annabi Muhammadu, da kan Annabi Muhammadu kuwa an tafi, an tafi. Domin kana taɓa manzo Allah shikenan, addinin naka ya rushe, dan ka faɗa gurin da ba za ka iya ba, saboda Ubangiji ya ba da amananka a hannun manzo Allah ne. Duk addininka kaf ga baki ɗaya na hannun manzo Allah ne. Duk komi naka a hannun annabi ne. Sai annabi ya yi stamping tukuna Allah ya karɓa. Ko menene, ko menene, ko menene sunan shi ibada na hannun Annabi Muhammadu ne. Eh, na hannun Annabi Muhammadu ne. In ka yarda, in baka yarda, nassin Qur'ani ya faɗa. Eh, nassin Qur'ani ya faɗa. Saboda haka ka kiyaye, ka bawa annabi abin da za ka iya. Mutane sun shiga zuciya, sun ɓata mutane, mu muna ciki. Amma saboda haka mu tuba zuwa ga Allah. Saboda in an tsokane mu, mu muna ba ma shiru, muna mayarwa. Amma aksari iyaye ma ke zagi ake sa riga, iyaye ma ke zagi ake shiga motoci, iyaye ma ke zagi ake ce da duk ana haɗa kuɗi ne saboda a ciwa wani mutunci daga cikin bayan Allah. Kuma wallahi yawancin yan izalan nan wannan shine aikin, wannan contract ne wanda ake ba su, wanda suka kai su karɓa masu girma su karɓa daga Saudiya, wanda ba su a san musu daga nan a raba musu, ma'aikata ne. Wallahi billahi lazi la ilaha illahu ma'aikata ne. Wallahi billahi lazi la ilaha illahu ma'aikata ne. Wanda ba su da silan yadda za su yi karɓi kuɗin daga Saudiya, wanda ake turo musu 'ya'yan Zulhuwaisiri shine ake ba su a matsayin taimako. Za ka ga ana ba su a cikin gidaje haka, a cikin gari ana taimakon su, ana awan ana ba su a taimake su, a ce a taimaki addini, a taimaki addini. A kaluna ne liddini, a kaluna ne, masu ci da addini ne, amma sunan su kenan. Kuma su ne matsayin malamai wanda ake gadara da su wai a ƙasa, wai a ƙasa. Wanda suke malaman kuma aka ce su ne jahilai, wanda ake cewa malam, wanda kuma ba malaman su ne suka zama malamai. Wanda har gobe ni ina challenges abin da nake faɗa a cikin abin da Allah ya yi a duniya, muna daga cikin duk wani malami in akwai wani ƙasa da aka buɗe na musulunci, ƙasa a duniya na musulunci wanda in ba sufaye ne suka buɗe ba, a faɗa min guda uku. Ƙasa, duk wani ƙasan, duk gurin da addinin musulunci ya kai a duniya, ba Najeriya, a duniya sufaye ne suka kai. Sufaye ne. Abdulwahabu iya garinsa ne ya riƙe, amma duk wani ƙasa na duniya sufaye ne suka kai, ko ina ne sufaye ne suka kai addini. In akwai wani gari da Allah ya faɗa min guda ɗaya wanda aka ga garin da wahabiyawa ne ko masu suna sufawa ne ko masu suna ahalin suna ne suka yi, a faɗa mana, banda sufaye. Amma banda iskanci wai yanzu wa'innan su ne ba musulmai ba, su ne kafirai. An juya saboda kawai tsagerun 'yan iska wanda suke masu suna 'ya'yan Zulkhuwaisiri, wanda suka raina Annabi Muhammadu. Kuma ga hadisin Annabi Muhammadu, wai shi me yasa ba su karanta wannan hadisin? Su karanta su yi bayani wa mutane mu ji irin yadda duk wanda ya isa ya karanta hadisin ya faɗa mana ya abin yake, mu ji ya karatun yake, mu gane. Duk abin da aka kawo addini a rusa, an koma baya, an koma kowa an ka koma gidansa, an ka zo ka ce, sai ce to Ai shikenan, ma'aikacin shaida ne. Dama ya maka aiki, ya sallama ka, ka yi ruƙiya, an ce a shirkun a tawalli, a ruqiyatu wal tawalli wa kaza shirkun. Mazala ya faɗa a cikin tarki ruqiya akwai wanda ba shirka ba. Ga wanda manzala ya ware, suka ce su ba su yadda ba, duk sun ce a ce shirka ne, saboda in ba a yi haka ba ba za ji daɗi ba. Laya, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ba da izinin yin laya, sai na Aliyu ya rubuta, an ce shirka ne. Kuma an yi a hadisin Abu Dujana, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ba da duk yadda za a yi, sun ce a su ba sai da in ba a ce duka shirka ba. In mutum ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai ai ya haɗa kansa da wani. Ba wani ka haɗa kanka da Allah, bismillahir rahmanir rahim wani ne. Ka koma kuma ka zauna tsararanka. Duk wanda ya zo ya ce mana yana son bar ɗariƙa misali, ya faɗa mana aikin da za mu yi. Istighfari, salati wa mazala, la ilaha illallah shine aikin. Na ganin ko duk kafircinka ka san cewa wannan san cikin addini. Ka cire mana, ka faɗa mana wanne ne in aka ce astaghfirullah wanda Allah bai yi ba, bayan dama can kai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, me shi na illa? In kai salatu wa manzo Allah, me illanka? In kai la ilaha illallah, me illanka? Amma wannan an kawo an watsa hankalin mutane, duk an raba su da Allah, kuma an zo sai a nuna maka sai dai mujadala kawai, ai ta mujadala har ran mutum ya kare kana cikin mujadala. Saboda haka izala ta cutar da mutane, izala ta cutar da mutane matuƙa matuƙa da gaske. Duk wanda ya tsufa ya yi izala, ya izala, ya tsufa, sai ga ya dawo washi kawai ya yi ritaya, ya zama musulmi, sai kudinsa ya ƙare, kuɗin ya ƙare, komi ya ƙare, hankali ya ƙare, sai ce ya zama musulmi. Da ba musulmi ba ne, yanzu ne ya dawo musulmi. Kana tafiya ka ƙara imani, kana tafiya ka rushe, baka da wani abu, sai dai ya koya maka abubuwa marasa kyau. Saboda haka alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Kowa yake yi kansa dan bala'i ya faɗo. Babu safinatu nuhin in kana son ka shiga illa man dakhala yakunu min al-aminina. Wannan shine istighfari, salatu wa manzala, la ilaha illallah. Ko ka ki ko ka so, ko ka faɗa da sunan ɗariƙa ko ka faɗa da sunan ɗariƙa, in dai kana son ka tsira sai ka yi wannan abu guda uku. Abin da aka ƙwace a nan mu wanda ake zaton an kwacin, sai an dawo da shi, sai an dawo da shi. Wurin da ka ƙwace sai an dawo da shi. Sai ka faɗa wa mutane a kai ma ka zamo muƙaddami, a koma a ci gaba da karanta wannan saboda bala'i. Saboda haka me ya kai kenan? A rusa gini a sake sabon gini koya kuma an rusa ka ɗauki mutane an baka matsayin amana, amma baka da amana cikin tafiyar ka gaba ɗaya. Mutum ya zama masalubar iradati. Allah ya kiyaye, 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 Allah ya kiyaye. Jama'a mu kama addu'a. Billahi lazimi, wallahi tallahi, kowa yana ganewa, ya san abin da yake ciki. Kuma sai ahlul la ilaha illallah su ne annajat ke hannunsu. Kowa in ka ƙi ka riƙe carbi, na faɗa, na sha faɗa, mutanen nan ba su gane tsakaninmu da su ya kai sama da ƙasa ba. Akan ƙablu, akan ƙablu sai da suka yi shekara 40 tukuna suka gane ƙablu sunna annabi ne. Shekara 40 tukuna suka gane ƙablu sunna annabi ne. Kowa ya zo sai cakare. An yi yaƙi da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sai da Shehu Ibrahim ya ce in an kawo masa hadisi ra'ifi akan ƙablu, ya ba da littattafan gari na gidansa, ya ba da littattafan Alhaji Baringin. Alhaji Baringin a lokacin duk wani littafi da ya tsallako daga tsallaken ruwa yana da shi a cikin labararinsa. Labararin University, a Bayero University, Wallahi ba su da labirarin da Alhaji Ubarin yake da shi a lokacin. Wallahi ya ce ya ba su kyautan littattafan a kamar. Saboda sahabban manzala a cikin ɗaya daga cikin littafin riwayan mutane 20, kaga ya kai haddin tawatiri. Manzala baya sallah sadalu kabla yake. Tabi'ai 40 kowanne da sunansa. Manzala gaban da yake sallah aka ci cir ba yadda ba, aka dinga kama iyayenmu ana ɗaure su saboda sun yi ƙablu. Ba wazifan fa ƙablu a kama mutum a ɗaure shi. Ka yi ƙablu a masallaci sai ka yi wata shida. Wata shida babu tara sai ya kai wata shida. Wanda aka yi na ƙasan Zaria dalilin guduwansu baban Malam Muji kenan, su sarkin Shagwandu a nan garin, wanda duk suka ƙaura suka bar ƙasan gurin saboda ɗauri ne, suka yi hijira suka daddawo. Duk wanda aka kama shi saboda ƙablu yadda zai faru kenan. Me dalili? Ƙarfin da Izala ta yi, ƙarfin da Sardauna yi, ai Sardauna mai mulki ne, shine Izala take son ta karɓa, ta yi sami wannan daman, ta yi wannan daman. Shi an yi shekara 40 har yanzu Allah bai bata, kuma ba zai bata. Albarka annabi ta ubu na khusranan bi auni rasulillahi. Duk inda ta je Allah zai ruguza ta, sai dai kuma an ƙarshen duniya ne na wa'adin Allah, wannan zai iya yiwa. Amma matukan albarkan annabi muna bayan ƙasa, Allah ba zai bata wannan ba, albarka annabi. Matukan kuma na bayan mun sun cafi abin da muke kai, ba za ta yi ba. An yi wannan, yanzu ga wannan sai malamin su ya gama tafiya, ya tafi, ya tafi, ya gama, sai aka zo sai ga menene Abubakar Lawal yake cewa wallahi da ba su fahimci hadisin annabi, su ne kuma masu wazin ba su fahimci hadisin, ba su fahimci qablu sunna annabi ba ne. An yi bala'in, an yi bala'in, an yi bala'in, an yi bala'in, sai gashi nan an dawo yanzu kuma kowa ya kama. To yanzu gashi an koma carbi. To a carbin ma gashi shekara 40 kafin Izala da wani abu. Yanzu manyan malan suke karatu a yanzu ne suka gane ba duk ba bidi'a ba ne. Sai yanzu da Allah wayannan su ne da ka makala ma kanka amana a hannunsu, wanda su suka riga suka yi aikin suka gama komai, sun tace abin sun ba mu tsantsa halisa wajen layi, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sun yi muku abubuwan gabaki ɗaya kun ba a gane ba. Sai yanzu shekara 40 ka ɗoɗɗora mutane duk ka fitar da su daga aljanna, ka mai da su yan wuta saboda rashin fahimtanka. Kai ne baka yi draki ba, amma baka yi da baka sani ba. Shekara 40 sai ga ɗaya malamin su nan ina ne shi kuma na Aminu Daurawa, shi ma gashi ya ce shan rubutu da suna ja, yanzu da shan rubutu da laya za a iya yi. Wannan wani irin tunani ne. Da karatun ba'i ba aka ce an kai mahallin malamai, aka rusa abubuwan da yake akwai, wanda taimakon da Allah yake yi, kana ganin akwai mutum ɗaya da ya isa kakon shi duniya. Wannan ya zama an haife ka biyu ake haihuwa, wannan ya zamo da mace da miji ake haihuwan juna. Saboda haka ma'awana ne su zo ba macen ba mijin da ya mata cikin aksari ba shine yake karɓan 'ya'yan da suke zuwa, taimako ake zuwa ake taimakonta ko 'ya'yan wanta mata. Gashi na dai haka haka duniyar take zuwa. Wa aka sani waye bakinsa, waye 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 waye. Amma ila ma wata ma ila ma wa ni sabar wa dahru gadirun wata ma ta ashku mali aziru taina. Saboda haka a kiyaye, duniya ta kawo ƙarshe, duniya ta kawo ƙarshe, kwata-kwata ta kawo ƙarshe.
Ta kawo tuntune ana faɗan ta kawo ƙarshen, muna gani tunda ga abubuwa a fili suna bayyana. Ga bala'i tilwan, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Ku gama ji da dukan wannan ba a sako muku wata. Bu gama a sako kuma dukka ma asabakum min musibatin fa bima kasbat aydikum. Duk abubuwan da kuka jawo, ku kuka jawo. Domin Allah dama yana da kayansa aji, in kun yi sharadin na da mu sako. To Allah ya bayar a bakin manzo Allah, laulal ibadu rukkaun, ba duk mazaje masu tsayewan dare ba. Laulal ibadu rukkaun wasu betun rudaun, ba dan yara masu shan mama ba. Wal bahaimu rutaun, ba dan dabbobin da suke bayan ƙasa suke shaƙatawa ba. Lasubba alaikum azabal aujau, da za mu ku saukan azaba diramikiya, haka Allah zai zubo ruwan azaba. To an ɗauke mana dan wasu, ashe bayna kibarun nas bilaili shugulum rukun wa auradun wa za kullu akhlasa. Saboda haka hanyar mu wayna kibarun nas indi, mazaje a waje na Shehu Ibrahim, fil laili shuguluhum, cikin dare aikin su rukun, yawa ruku wa auradun wuridi. Dan me? Dan a ɗauki bala'i. Jakunanku masu wanda kuke zagin su waliya, jakunanku wanda su suke ɗauke muku bala'i, su kawar muku su ɗin ku ke tsine ma kuke zagi. Allah zai bari? Allah ba zai bari ba. Ai man sana lakum ma'ruf wa kafi'u, in mutum ya muku aiki alheri ku nuna kun gode. Wa ilan tastati walau bi kalimat ba, ku ce Allah ya saka da alkhairi. Amma wannan irin bala'i, izala ta jawo mana bala'o'i dakhilan wa kharijan, dakhilan wa kharijan, ba wanda ake jin kunyansa. Tunda an fara da kan iyaye, mu a nan Jos an fara da kan iyaye, da kan iyaye a tsine ma mutum saboda yana salatul fati. A ce uba ya zo ya ɗa ya tsare ubansa ya ce sai ya saki uwarsa, yana bayan uwar, saboda uwar tana son shi, shi kuma ya sake ta saboda wai yana karanta salatul fati. A nan garin an zo an yi saki akan Saddam Hussein. Duk wanda abin da Saddam da aka yi rikicin izala na Saddam Hussein a garin nan, ce duk wanda bai yadda ba Saddam Hussein ba kafiri ba ne, Samaila Idris kenan, matar shi ta suku. A nan garin duk an yi wannan garin. Saboda haka wannan shashancin har ina, in kana tsammanin ka wuce ne, tarihi zai bari ne. Mun sani a gabanmu aka yi wani kumbiya kumbiya ne ba a gina shi a gabanmu ba. Ni a 'yan taya na rayu, ni 'yan taya na rayu, a 'yan taya ka kafa izala, a 'yan taya ka kafa izala, a ɗakin da ka kafa izala, a ɗakin da na kafa makarantar Anwarul Muhammadiyya kenan. Komi abin da aka ofis ɗin da aka yi amfani da shi, in ofis ɗin na kafa kenan a 1988 na kafa na wannan. Wani abu ne wanda ba mu sani ba, wani abu ne wanda ake yi wanda ba mu san shi ba, wanda zai shiga mana duhu, wani iskanci ne wanda ba yi shi ba a garin. Mun sani, mun gane, mun sani, mun sani. An yi mana abin da za a yi, kuma riga an kai mu gurin da aka yi mu. Amma safinatu nuhin, wanda yake son ya zamo minal aminina, labudda ya koma ya kama, a koma a yi rubutu, a sha da neman tsari. Ai wanda ba zai iya ba ya rubuta la hawla wala quwwata illa billahi ala lazim, bismillah tawakkaltu ala wala hawla wala quwwata illa billahi ala lazim. A rubuta laya a dinga nadawa yara. Saboda haka duk wanda suke fitowa da tsafe-tsafen su wanda suke aka shirya, duk wannan kafa ne na izala aka buɗa musu, Suke ta sihiri don su ruguza al'umma. To kuma ma dama akwai wa'innan abubuwan bayan da su shi yasa malaman Allah ya saka musu alheri, Allah ya saka musu alheri da shanan Allah ya kara mana son manzo Allah. Ba shine karatun ba, amma mu je da dama bakin mai yaƙi buɗuwa ne, Allah kuma ya fara buɗawa. Tunda Allah ya buɗa, an tsare mu ne dan lokaci, kuma an ba mu dama dan lokaci. Ko da akhiru ramkina, abinda za mu faɗa mutane kenan, ga abinda ya kamata a yi. Wanda ya da wa man sha'a falyumin wa man sha'a kafur, a dawo a yi laya. Yaran ba su yanzu ana magana in aka maka sallama, matan su ma sallama karka amsa, da janye jinin ka, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Mun san a 1970 an shafi milera, a shafa gaban mutum a nemi a rasa, an maimaita. Yanzu gashi nan ana neman maman mace a rasa. Gashi nan ana tsinkarwa mata jini a cikin gidaje. In an yi sallama kawai mutum ya amsa, ko ya ce an zo neman ruwa. Ya za ka yi da ka hana yaran fita waje ne? A cikin gida za su rayu? Uban ya iya da su? Zai tsaya yi gadi? Ya za yi? Allah za ka bar ma gadin. To ya za ka yi ka bar Allah gadin ba ka san Allah ba? Ya za ka yi ka bar Allah gadi ba ka san Allah ba, kuma ba kwa shiri, ka taɓa annabinsa, sai ka zo ka yi sun kwayale dole. Saboda haka binni da ƙauye kowa sai ya san abin da ake. Allah ke yi. Ya Rasulallah, ina na luzu bika, mun fake da kai ya Rasulallah. Allah ka ɗauki bakuncinmu, ka karɓe mu dan manzo Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Zama na 194. Wa mal maghfiratul waqi'ati fil fatih, magafira gafaran nan da aka faɗa wa manzo Allah na suratul fatih, fa ina ma huwa, to wannan ne fatahin da yake magana, Fathul Hudaybiya la fatahu makkata. Fatahu Hudaybiya ne ba fatahu Makka bane. Fa inna hazi sura, yani suratul fatih, nazalat fi qadiyatul Hudaybiya, domin suran ta sauka ne akan qadiya na Hudaybiya qabla al-fatih bi sanataini, kafin shekara 2, kafin fatahu Makka da shekara 2 na Hudaybiya ta sauka. Fi ma a da hazi arba'u waya li gafira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Inna fatahna kina akai inna fatahna. Li gafira Allah laka, Ubangiji zai gafarta maka. Allah ya haka li gafira Allah laka, dan Allah ya gafarta maka ma taqaddama min zambika, abin da ya gabata wanda baka yi ba, wa ma ta'akhkhara, da abin da kuma za ka yi lokacin da kake so ka yi, an gafarta maka ya Rasulullahi. Salama, ka fita tsab. Wanda wahabiyawa su anan su kuma da ƙarfin tsiya suke son su danna wa annabi laifi da ƙarfin tsiya, sai su neman makama sun jona wa annabi a ce ya yi laifi. Ina fata na laka, dan mun yi magana da su, ina fata na laka fata mubina ne ga firar Allah kama ta kaddama min zambika, ba dan yayi zunubi ba, annabi yayi da zunubi. Man zallazi ma sa qad wa man lahu husna faqat Muhammadun hal allazi alaihi Jibrilu abad. Annabi Muhammad bai da zunubi, bai da zunubi. Saboda haka shi in aka zo irin wannan ɓangaren suna da daƙiƙanci haɗi da hikidu wa annabi Muhammadu, hikidu, saboda su sai in ba su ji an ce annabi ya yi laifi ba, kamar ba sa jin daɗi.
Su ji an ce annabi yana lafiya, wato an biya. To me riba ka nasabtawa annabi na kusa ne? Me ribanka? Menene ribanka in baka ce annabi yana da laifi ba? Ai ya fi samun riba. Ni ina ganin inda matsayin hankali ne, a tafi a hankali. Mutum ne in da ya kai ka samu aljanna, in aka ce za a ba wani aljanna, ka ce ka raba shi, me ribanka? Dala ba hasada ba ne? To ai wannan hasada ne wa annabi. Le gafirallahu, le gafirallahu ma taqaddama, dan Ubangiji ya gafar. Ina fatana laka fatahan, mu muka yi muka fatahi mubinan, kowa yana gani. Le gafirallahu, dan Allah ya gafarta maka ma taqaddama min zambika, da abin to zambun din shi yake jan su. Ma taqaddama min zambika, abin da ya gabata wanda baka yi ba, zunubin umma ne. Umma ta akhara, da abin da kuma ya jinkirta wanda baka yi ba, ko da za ka yi an gafarta maka. Ai an nuna wa manzo Allah wannan ne. Ma taqaddama min zambika. Shin fatau makkata da shi da Badar wane riga ne? Badar ya riga. To ma taqaddama min zambihi, ai zambu ummatihi, zunuban al'umma an gafarta, kuma Allah ya ce an gafarta. Domin annabi ya ce akan abin da ya faru kan Baltata, haɗe bin Baltata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi wa sayyidina Umaru, ya Umara, an sa an kawo wasikan haɗe bin Baltata, an kawo wannan akan wasikan da aka zo da shi, shi ya rubuta. Sai manzo Allah ce da da'uni ana aqtuluhu fa munafiqun, ya rasulullahi, bannin kashe shi munafiki ne. Ya ce haba Umara, ka sani ko Allah ya gafarta masa zanubansa? Ka sani ko Allah ya gafarta masa zunubansa? Ko a ce muku dukkan ku wanda ku tafi yaƙin Badar Allah ya shafe muku zunuban? Sai ga Jibril ya zo kuma ya ce daga yau duk abin da wanda ya yi Badar Allah ya shafe zunuban, ba komai a kansa. Daga ranar kuma mata kaddama wa mata akhara, shi ma ya ci bulus. Kuma ga shi Ubangiji ya ce a nan ne wulaika yubaddilu sayyi'ati hasana. A irin wannan ne ake baddala laifin da kai an yi, sai Allah ce to na yafe, sai me kuma? Yubaddilu sayyi'ati hasana, sai a ce a ba ma haka ba, zunubin da ka yin ka yi shi a cikin yadda na, ni ne da kai, saboda ka tunda ni ne da kai, saboda ka na mai da adafun mudafun. In an zo da zunubin kamar girman garin nan ne, garin nan, faɗin garin nan, zunubin ka kama wannan, sai a ce to mun zo maka da Kano da Kaduna da Lagos da America da German, ya zama rahama gare ka. Garin nan a cikin ai anguwa ne a wani gurin, ko ba haka ba ne? Ta haka ne. To Allah haka yake shi Rahman Ubangiji, wa rahmati wasi'at kulli shay'in ne, wa rahmati wasi'at ne, ba daiƙa ba ne, a'a wasi'un ne. Shi kuma Ubangiji wasi'ul magfirati ne. In an kama Ubangiji akwai zaman lafiya, akwai nutsuwa. In ba a kama Ubangiji ba shine tashin hankali. Allah ya kiyaye mu. To abin da ake nufi kenan, wa yutimma ni'matu alayka ya rasulullahi, Ubangiji zai cika maka nima, kuma ya cika. Ya cika. Wa yahdiyaka, kuma Ubangiji zai shirya da kai siratal mustaqima, kai ne ma siratal mustaqima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yansuraka Allah, Allah zai taimake ka nasaran, nasaran da zai maka aziza, wanda ya buwayi kowa.
Nasaran da Allah yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama azizu ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum azizun. Ya Rasulullah, annabin dai shine, annabin shine. To wannan Allah ya yi wa manzala sallallahu alaihi wasallama dan Allah ya ɗaukaka martaban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ubangiji ya faɗa bi zikri ma waqa fi qadiyati Hudaybiya, waƙi ne ya faru, laqad sadaqa Allahu rasuluhu, Allah ya gaskata manzansa, ruya bil haqqi. Menene? La tadkhulanna al masjid al harami insha Allah. Ai kaga ba da fatom, ba da Hudaybiya ne, bayan Hudaybiya ne. Alƙawarin da aka yi maka ya Rasulullahi, fatayin da za a maka da duk abubuwan da aka ce a maka, to laqad sadaqa Allahu rasuluhu, Allah ya gaskata manzansa, ruya bil haqqi. La tadkhulanna al-masjid al-haram insha Allah aminina mukhallaqina ru'usihim wa muqassir la takhafa. Akwai tsoro? Shine fatan qariban din da fatan qariban shekara 2 ne. Yurida annahu kanu fi hurujur rasulullahi, ya ana magana wajen fitan manzala amu Hudaybiya, la yarawna fi hagaru fata Makka, ba wani abu ne ya faru daga Hudaybiya sai Fathu Makka, daga Hudaybiya sai Fathu Makka. Wa qad kana ahbarahum, manzala ya ba da labari annahu ra'a fi nawmi annahu dakhala makkatan aminan. Manzala ya gani a cikin mafarkinsa ne zai shiga Maka yana cikin amintattu, an yi masa. Saboda duk hadisin manzala haka ne. Wata rana wani na ji shi yana karatu, wai in Allah ya da su rusa hubbaran Shehu Usman Dan Fodiyo, da su rusa hubbaran Shehu Muhammad Bello, da su rusa hubbaran Shehu Abdullahi, domin Lata da Uzza da Manata ne. Kuma gashi kamar dattijo amma na biri. Sai ya ce kai har kabar manzan Allah ma in an yi mar shi ma za a rusa shi, don shi ma zai zauna a irin wannan matsayi ne na Lata. Sai ce ko ai annabi ya ce, da cika bari mu ji abin da ya ce. Sai ce ya ce Allahumma la taj'al qabri wasanan yubadu min ba'di. Na cika ji ya kawo hadisi amma ya jahilci hadisin. Allahumma la taj'al qabri wasanan yubadu min ba'di, Allah kar ka sanya kabari na ya zamo gunki a bauta masa bayana. Shi kuma addu'ar manzala dukkansa mustajabu ne, an karɓa. To in aka zo gaban manzala akwai wanda ya sai bauta? Sai dai in addu'ar annabi ba karɓaɓɓe ba ne. Amma annabi ne ya faɗa, Allahumma la taj'al qabri wasanan yubadu min ba'di. Allah kar ka bar kabari na ya zama gunki ne da za a bauta ma bayana. Shi kuma addu'a manzala karɓaɓɓe ne, duk abin da ya faɗa Allah ya karɓa, kuma an masa stamping an karɓa. Abin da ba karɓa ba guda biyu da aka ce al'ummanka ba za su ƙare ba sai da yaƙi, amma duk abin da aka yi an karɓa. To shin wani ya isa ya zo gaban manzala ya bauta? Sai dai in addu'an ba karɓaɓɓe ba ne. Jahilcin su kenan, rashin fahimta. Ga gemu kuwa ya kai zira'i 1.5, amma jahili jahili. Amsa dai ne a ce addu'an bata karbu ba, yawa to shikenan, eh lallai kabarin annabi kuwa, to in an ce sai a ce an zo bauta annabi. In kuwa ba haka ba, to bauta wa annabi ba zai yiwu ba, domin an riga Allah ya riƙe ya yi miki. In kuwa haka ne, to shiganka Madina da Maka babu amfani, domin addu'an annabi Muhammadu ne da Da abin da aka ce za a kare ka wajen shiga Makka da Madina, haramai ne. Duk abin da aka faɗa an ka shiga ba zai yiwu ba, saboda addu'a ne annabi. In an karɓa wancan, an karɓa wannan. In ba a karɓa ba, kai ma ɗan iska kake zuwa ka je ka dawo. Allah ya kiyaye. Hai, hai, Allah ya kiyaye. Falama sadda anil bait sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka toshe manzo Allah kana shi wa salahum ala rujui, aka yi musu maslaha akan dawowa fi dhalika al'ami, a wannan shekara, bila umratin, ba tare da umra ba. Sa zannan nas za a dawo, alkawari za mu yi misala a tsakanin rubutun Hudaybiya kenan. To an hana su, ba za su dawo ba sai kaza, an sa masu sharadi. Sa zannan nas, sai mutane suka muna na zato, wata raba imanin su ya fara rawa. Shin annabin haka ne? Waraka barhum shayatinu, sai shaidan kuma ya ƙara angiza su. To ba na gaya muku ba, inda shi annabi ne da kaza haka. Shaidan bidar min alqidai min al-imani yana auna masu kyaure mai kibiya, yana auna, yana sukan su saboda su ji kama annabi ya kasa. Anzalallahu subhanahu wataala, sai Allah ya saukar laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqi ila qawli fatan qariba wa fatul Hudaybiya, lianna fatal Hudaybiya, domin fatul Hudaybiya ta qawli islamu, ta ƙarfafa musulunci matuƙa. Ta ƙarfafa musulunci. Wa kasuran nasu, mutane kuma sun yawaita a wannan. Hatta kana fil Hudaybiya gaza, har a Hudaybiya an tafi yaƙin gaza fi alfi wa arba mi'atin, mutane 400 ne. Wa ba da amaini, bayan shekara 2, gaza Makkata, an tafi gazu na Maka a fiye sharatu alafin, kaga 1200. Da imani ya zo da aka buɗe wa annabi bayan shekara 2 da aka takure annabi Muhammadu da sharaɗin da suka sa, ba za ka zo ba sai kaza, ba za a yi kaza ba, in mutane mu suka zo garinku ka karɓa, amma kai in suka zo, mutane mu suka zo garin, aka zo Madina, a dawo da su, kai kuma in naka suka zo ba za a dawo ba. Manzo Allah ya ce ya yarda. Duk abin da aka yi, sai imani ya fara rauni. To a wannan lokacin ci gaba sai da aka samu ƙarin musulmai 8,600, 8,600, wanda mutane 1,400 ne. An fahimci magana? Shi Allah ya san komai, Allah yana sani da duk abin da yake. Shi yasa Ubangiji fafataha sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya buɗe ta. Falima malan ta'lamu, a wannan lokacin sai suka san abin da ba sani ba. Falima malan ta'lamu. Kulna, sai muka ce falfata wallazi waqa bi sababil maghfirati zunubi, fatahin wanda shi ne sababin abkuwan gafaran zunubi, ma ta kaddama minha, wanda ya gabata, wa mata akhara, da wanda ya zo baya. Wa itimamu ni'mati alai, cikan nima, wa hidayatu ila siratal mustaqim, da hidayansa da aka shirya da shi shine kujeran, wa nasrullahi lahu nasran aziza, da nasarar da Allah ya wa maza Allah nasaran aziza. Kulna, muka ce huwa fatul Hudaybiya la fatahu Makkata, shine na farko. Laqad ghafara laka ma taqaddam min zambika baya wa ma ta'akhkhara, da wanda zai zo. Wa liyutimma ni'matu alayka wa yahdika siratal mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Mun gani fatul Makka ya bayyana. Wa ma lil maghfiratu lahu, gafaran da aka yi wa manzo Allah, huwa anna al-haqa subhanahu wa ta'ala, Ubangiji tajalla alai tajalliyan, Allah ya tajalli akan manzo Allah tajalliyan. Abin da ake nufi tajalli, zuhuru. A dawo fi hazi sifatil arba, Allah ya ba wa manzo Allah sifofi guda huɗu. Sifofin nan ga sunan, almazkuratu fil aya, wanda gashi nan, ina fatana laka fatan mubina li ghafirallahu laka Ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara walitima nimatu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqima. Sai ce wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Fatai hudun duk Allah ya tajalli ya ba wa manzan Allah, tajalliyat ne na Ubangiji ya ba wa manzan Allah, an ba shi. Wa ma na zunub, ma'anan zunubi fi haƙƙil anbiya'i, a haƙƙin annaba alayhi salatu, faqad zakara sayyidina Shehu Tijani ya faɗa maka a baya, fi ma'ana qawlu tabaraka ta'ala, cikin ma'anan faɗin Ubangiji, inna fatana laka fatan mubina li yaghfira laka Allahu. Fali taliyahu fi fadl aya, ka duba bayan ka yi mutala, ka duba ka ga me aka faɗa, ma'amulahu alaina, me Shehu Tijani ya gaya mana, me kai ka gane wanda kake neman dole sai ka dunguza wa annabi illa lawan anya eto ya kyau. Wa fi kalami anya to wa fi kalami, daga cikin zancen manza Shehu Tijani radiyallahu qala yace awwalu mawjudun awjadahu Allah ta'ala min hadaratil gaibi. Awwalu mawjudin, farkon samamme, farko daga cikin samamme, awjadahu Allah, wanda Allah ya same shi, min hadaratil gaibi, a hadaran gaiba, huwa ruhu sayyidina Muhammadin, shine ruhin sayyidina Rasulullahi. Wannan ruhun bayan samuwan Ubangiji, farkon abin da ya fara samuwa a Rahmanu, ka tafi da shi a sifa, ka tafi da shi a halitta, Rahmaniya shine. Sannan bayan farkon abin da ya fara samuwa, awwalu mawjudun awjadahu Allah min hadaratil ghaibi huwa ruhu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine wayin kana lirrahmani waladun fana awwal abidina, awwal abidin. Summa nasala Allahu al-arwah al-alamin min ruhi. Nasala da wani ruhi ya fito daga jikin wani, daga jikin annabi Muhammadu ne. Ruhi ko nawaye, rahama ko tawaye, daga annabi Muhammadu ne. Wa ruhu hahuna, abinda ake kira ruhi a nan, hiyal kaifiyatu, shine kaifiya allati biha maddatul hayati, wanda duk wani rayuwa, mala'ika ya rayu da me, aljani ya rayu da me, rauhani ya rayu da me, dabbobi sun rayu da me, shaidani ya rayu da me, mutum ya rayu da me, ɗabi'a ya rayu da me, da dukkan wannan abu sun fito ne min ruhi sayyidina Rasulullahi. Madatul hayati fil ajsami shine jismu jikin gaba ki da ruhin annabi Muhammadu ne gaba ɗaya. Wa khuliqa min ruhihi sallallahu alaihi wasallama al ajsamun nuraniya, daga jikinsa aka samu ajsamun nuraniya kala mala'ika. Kaga mala'iku da rauhanai jinsinsu da mudahum, kaman mala'iku da rauhanai, kaman jinnu da shayadinu, duk kusan jinsinsu iri ɗaya ne. Wa ma jisamul kasifa, sai aka raba maka ruhin gida biyu. Jiki kasifa wanda in ka zo ba za ka iya huda nan ka fita ta baya ba, in ka daka za ka dawo baya. Shedan kana kulle mar ƙofa, aljanni kana kulle mar ƙofa, shedan mala'ika kana kulle mar ƙofa, jinnu kana kulle mar ƙofa. Kaga siffan su iri ne, ka kulle kofan ka ko haɗuwa ɗaki. Amma a jisam fa kasifa zulmani, in ka zo sai ka kwankwasa ko ka balla ko ka kwankwasa, amma dai sa an kewaye ka yi hakan ba.
Fa yana hulikat min nisbati sani, shi an halicce shi ne kasifa zulmaniya min nisbatu sani min ruhi, nisba na biyu ne daga cikin ruhin manzala. Fa yana ruhi, domin ruhin manzala nisba ta yi ni nisba ne guda biyu. Ka afadaha ala wujudin kullihi, dukkansa an kwaran ne a al'umma gaba ɗaya. Fa nisbatul ula, nisba ta farko, nisbatun nurul mahaba, shine nisba na haske tsantsa. Wa minhu khuliqatil arwah kullaha, daga nan ne aka halicci dukkan ruhaniya, wal ajsamun nuraniya, da kuma ajsam na haske, allati la zulmatu fiha, wanda babu duhu a ciki. Wa nisbatu sani, na biyu, min nisbatu ruhi sallallahu alaihi wasallama, na nisban ruhin manzala, nisbatu zilami, shi kuma duhu ne, shedan, jinnu, ƙasa, menene menene, shi kuma a cikin nisba. Wa min hazi nisbatu, a wannan nisba hulikal ajsamu a zulmaniya, aka halicci jismu na zulum ka shaidani, ka gani kamar shaidan, wasayar ajsam la kasifa, kamar sauran jikuna masu kauri, wal jahimu, da wutan jahannama, jahimu, jahannama, sauransu, wa darakati dukkansa. Kama annal jannata, kama ita kuma aljanna, wa jami darajatiha, duka da hulikat min nisbatun nuraniya, ita kuma ta ɓangaren haske ne. Fa hazi nisbatul alam kulli ila ruhi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah wane ne fita daga gidan annabi? Kawai yan iska suna ba mu wahala. Kai baka san annabi ba, ka tsaya kana ta bala'i, wai an nasabta abu wa manzala, kai ta faɗa, kuma abun haka yake. Kai baka sani ba, baka san baka sani ba. Wannan bala'i har ina? Sai neman yayumowa kawai, neman kuɗi, neman duniya kawai, shuhura, neman duniya. Ka samu duniya shikenan, baka tana baka da sunan malanta. Anya ya laita, ya laita ƙaumin. Allah ya kiyaye, Allah kar ka yi mu mu zamo akalunan liddini. Allah kar ka mana haka dan manzo Allah. Allah ka bar mu da annabi. Mu gadon mu sanin manzo Allah, gadon mu kenan, gadon mu sanin manzo Allah, kuma gadon mu son manzo Allah, gadon mu sanin manzo Allah, gadon mu son manzo Allah. Wasu kuma Allah ya jarabce su, gadon su kin manzo Allah. Duk abin da suke nema, in aka zo aka ce wala hawa lili za sajja ma wadda aka rabuka wa maƙala wala akhiratu har laka min al-ula wala sawfa yudika rabbuka fatarda alam yajidka yatima fa'awa wajadaka balan. Suka ce ai da annabi ba shirye ba ne, daga baya musulunta. Wannan shine karatun duk yawancin wahabiyawa. Waje da ka balan fahada, abin da za ka ɗauke shi namu ya fi na kowa kyau akan annabi Muhammadu. Waje da ka balan fahada, mun same ka mai tsananin soyayya sai muka shirya da kai, ba ɓacece ba. Ayan ƙur'ani ne kuma ta fasaranta can wa na magana annabi Yusufu da babansa, innaka lafi dalalikal qadimi, soyayya ka da daddiya. Innaka lafi dalalikal qadimi, sannan da kake mar har yanzu ba bata ba. Amma wahabiyawa da bata, annabi bacecce ne daga baya musulunta. Wannan hakan su suke tafiya. Wannan shine za mu tarkata mu lalace mu koma kansu kawai don ana ba su kuɗi, ana sayan su, 'yan barandan turawa wanda ake aiki da su ba sani ba, masu fushi da fushin wasu, sai mu tafa kansu. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma ina Allah ya saka wa duk wa'inda suka tsaya akan mazala don difa'i wa janibin mazala. Ai mutane suna da hankali, ko mutum ko yaya yake. Ai mun ji yanzu misali, na jin abubuwan da su Na yi baƙin ciki lokacin da ba ni da lafiyan da ba zan iya magana ba. Lokacin da wannan abin ya faru akan Dr. Jaki, ba ni da lafiyan da ba zan iya magana ba. A tarkace na ɗan yi magana, ba ni da lafiya. Sai na ji Allah ka taimake a kiyaye kawai a kama annabi yawa. Kuma su Abdul Fatih Allah ya karfafe su, su Man Junaidu, su kowa zai iya yin abin da zai, su Prof Ibrahim Makari, duk kowa, dukkan mun in mu haɗu gaba ki ɗaya ba za mu yi tare annabi ba, za mu iya ba, amma za mu yi. Kowa zai iya nashi, kowa da aikin da aka yanka masa. Annabi ya yanka kowa iya aikinsa, wannan ya tare wannan, wannan tare, duk ma magana ɗaya ta fito. Kuma shi kaɗai ɗin nan ne gama gayya, mazala shi kaɗai ne gama gayya. Su ma sun ce suna yaƙin daidai shi, ƙarya ne, amma aikin ya nuna, ai aikin ya nuna. Afala tubsiruna, afala taqiluna, afala tafakkaruna. Kuna gani, sai dai mai safiwal ahlam, mai wawan ƙwaƙwalwa, mai wawan tunani, mai wawan bacci shine bai fahimci komai aka annabi ba. Amma wanda ya fahimta ya fahimta. Yawa, babanka mutumin kirki ne, sai wani ya zo ce ba mutumin kirki ba ne, sai ka gane. Babanka mutumin kirki ne, wani ya ce ba mutumin kirki ba ne, sai ka gane. Baban mutum ko kafiri ne, in kai masa ba taɓa samuwa a duniya an canza ba. Baban mutum, uba na jiki, ba ta ko me yake bauta ma, in ka masa hidima sai ka amfana. Ko me yake yi, ko me yake a duniya, Allah bai taɓa canza wannan. To annabi Muhammad shine abuna a ruhi, balle ba shi da laifi. Baban mutum, kai kanka ka ce ka yadda babanka ɗan iska ne, ka yadda babanka mashayi ne, ka yadda babanka mushriki ne, ka yadda babanka duk komi yana yi, amma hidiman da za ka yi mara sai ka amfana. To ya annabi Muhammadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. صلاة تملأ أزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا وحيد يا أحد. سبحان ربك رب العزة. الحمد لله رب العالمين.